Turan Gini Turan Zane, wanda marubuciya Kairat Off ta rubuta, daga nan tashar Sanaz Novels TV kuke sauraro. Kashi na uku. Haka wani daga cikinmu ya kasa rarrashin ɗan uwansa, haka Abba ya shigo ya same mu jikin shi a mugun sanyaye ya ce, "Ku yi haƙuri don Allah, haka Allah ya rubuta a kundin ƙaddararki, sannan ki sani bawa baya kauce ƙaddarar shi ko waye shi. Ko da yaushe ina gaya muku, turan gini turan zane, komai a rubuce yake tun a Lauhul Mahfuz. Rauda, inda rabon zaki zama matar Aliyu, to kuwa ba makawa, ko ba jima ko ba daɗe sai kin kasance matarsa. Idan kuwa babu wannan rabon, to ku yi haƙuri ku fawwala wa Allah. Ni ma nan haƙurin nake kuma na yi biyayya wa iyayena, gashi na samu ribar haƙurin. Ke ma ina mai baki shawara da ki bi umarnin mahaifinki, ki mashi biyayya. This is not the end. Ki yi haƙuri, ki ta addu'a. Addu'a makamin mumini ce." Ya shafa kanta ya juya ya fita cike da so da tausayin yaran. Aliyu ma na can a kwance. Tana tafe tana surutai kamar zararriya, ita fa duk duniyar nan ba ta ganin da akwai wanda ya isa ya raba ta da Iro. Mugun son take yi mashi, ba ta ƙi ba ta bar kowa kan Iro ba ita kanta ba. Wata rana har mamakin kanta take yi. Tana tunanin yadda aka yi take mishi irin wannan son, wanda tun ƙuruciya har yanzu da suka manyanta bata ji ko da kaɗan daga ciki ya ragu ba a son da take mashi, wanda ya haifar mata da zazzafan kishi a ranta. Ta sani ta ci amana kuma ta shiga tsakanin Iro da Dije, sai dai bai kamata a ga laifinta ba domin kusa ko kusa so ne ya jawo mata. Tana son ‘ya'yanta saboda tana son mahaifinsu kamar ta mutu, sai dai ba za ta iya bari ɗanta ya haɗa mata iri da na Dije ba, saboda ta tsani Dije fiye da komai. Dalili ɗaya tak ya rikiɗar da amintarta da Dije ta koma ƙiyayya mai zafi, wato dalili na son mutum ɗaya. Kishinta take saboda yadda mijinta abin sonta ya kasa haƙura da ita a ranshi, ya kasa cire sonta a ranshi, ya kasa daina zancenta, kuma bai cire tsammanin cewa wata ran Alhaji Umar zai haƙura da Dije ya sako ta, wato don shi ya aura. Iya wannan tunanin shi yake tsorata ta, yake kuma sa ta ɗimaucewa, kuma take ƙara tsanar Dije. Ji take yi kamar ta zauna a ƙasa ta yi ta kururuwa da ihu, sai dai ba za ta iya ba saboda za a yi mata kallon mahaukaciya. Yanzun ma ta sani ana yi mata kallon zararriya don tafe take tana kuka, duk ta yi firkai-firkai kamar ba Firdausu matar Alhaji Iro ba. Da ƙyar ta ƙarasa gida, ko sallama babu ta afka ciki ta shige banɗakin tsakar gida ta rage mara. Tana fitowa ta wanke ƙafafunta ta buɗe ɗakin ta shige. Iya Zulai duk a tsore take, ta shiga ɗakin tana nuƙu-nuƙu don ta ga alama akwai matsala tun da ta ga yanayin da mai gidan ya shigo shi da ɗan nashi, to ita ma uwar ɗakin tata ga ta nan babu nutsuwa, tabbas akwai wani abu. "Uwar ɗaki na, lafiya? Duk na gan ku kun yi wani iri." Iya Zulai, lafiya kuma ba lafiya ba, akwai matsala. Iko sai Allah, me kuma ya faru?" Komai ta labarta mata babu kuskure a cikin bayaninta, ta ɗora da cewa, "Ni auren yarinyar nan ya faranta min rai fiye da tunanin mai tunani, sai dai damuwa ta ɗaya, Khadija. Muddin Alhaji Umaru ya sake ta, ni kuma na shiga tekun masifa da bala'i, don kuwa na tabbata aurenta da Iro babu fashi. Kin ga kuwa an yi ba a yi ba, abin da ake gudun shi zai faru." "Wannan haka yake uwar ɗakina, na so in nusar da ke hakan tuntuni, na so ki bari a yi auren Aliyu da Rauda, don kuwa aurensu na nufin rabuwar Alhaji da Dije har abada. Ina ganin da kunya su ci gaba da kasancewa tare saboda surukantaka, sai dai kin kasa fahimta, kin saka gaba a gabanki da kishi, to gashi yanzu kun jawo babban jidali. Yanzun ma babu abin da zai faru sai alkhairi. Tashi za ki yi ki je gun ma." Bata ƙarasa ba ta ji muryar Alhaji cikin ƙaraji da ɓacin rai. "Waye ya buɗe min ɗaki?" "Alhaji, uwar ɗaki na ce a ciki, sannu da zuwa." "To da ke da ita uwar ɗakin taki ku tattara ku bar min gidana yanzu ba an jima ba." "Inna lillahi Alhaji, me yayi zafi haka? In tafi ina? Shekara da shekaru muna tare, kul ɗinki. Wane tare? Taron cin amana ko ta munafurci? Yau dubunki ta cika.
Wallahi na ba ku minti 10 ku bar min gidana tunda ba gado. Wani irin yawu ta haɗiya mai kauri ta koma jagab kan kujera ta zauna hannu a kumatu. Kamar kuma an tsikare ta, ta yi wuf ta yi waje. O'o ni Zulai, ina ni ina barin wannan hutun, gaskiya dole a nemo mafita kam. Khadija, ki yi haƙuri ki koma ɗakinki don ‘ya'yanki. Na san an yi maki ba daidai ba, amma shi babba da haƙuri aka san shi. Ki daure ki yi haƙuri don Allah ki koma. Aikin gama ya riga da ya gama, in ji Gwaggo Rabi. Gwaggo, baki san ɗacin auren dole ba, kuma baki san irin abubuwan da nake ƙunsa ba, baki san kuma irin haƙurin da na yi ba duk ni kaɗai. Na sani, sannan kuma ni kaɗai na san ɗacin rashin so da kuma ɗacin rabuwa da wanda kake so. Ba zan so tarihi ya kuma maimaita kansa ba akan ‘yata ba, sam ba zan lamunta ba. Sai dai Umaru ya zaɓa ko ni ko auren Rauda da Kabiru, amma ba zan risina ba. Wannan karon ku yi haƙuri ku goya min baya sau ɗaya dai tak. Na sani mahaifinki ya yi maki hukunci cikin fushi, amma babu laifin shi a ciki. Yadda aka zo mashi da zancen dole ne ya yarda. Sai dai har ya koma ga mahaliccinsa yana da na sanin haɗa ki da kuma hana ki auren Himu da ya yi. Shekara nawa ana wannan gaba tsakaninki da Firdausi, tsakanin Umaru da Himu. Gashi Allah ya nuna muku isharar shi, ‘ya'yan cikinku na son junansu. Gwaggo, ki yi haƙuri, sai dai ni da Umaru har abada. Ta saka kai ta shige banɗaki. Gwaggo ta ce to Allah ya kawo ƙarshen wannan musiba. Wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai godiyar Allah kawai. Zagaye kawai yake yi a cikin ɗakin shi daga wannan bangon zuwa wancan bangon. Banda neman mafita babu abin da yake yi. Tabbas ya yi kwafsi, anya ko zai iya rabuwa da Khadija? Anya ko zai iya rabuwa da abin da ya fi so duk duniya? Ina, ya furta da sauri tare da yanke shawarar da farar safiya zai koma gidan Gwaggo domin ya taho da matar shi, dan ba zai sake ta ba yana ji yana gani maƙiyin shi ya aura. Tunda tunanin hakan kawai ma da yake yi ya ji wani irin kishi ya turnuƙe shi, tsikar jikin shi ta tashi yar. Wannan karon ma ni nike da nasara Ibrahim, Khadija da ni za ta rayu kuma da ni za ta mutu, kai da ita sai dai gani daga nesa. Washe gari da farar safiya Alhaji Mudan ya dira gidan Alhaji Umaru shi da ɗan shi Kabiru. Mudan, ya dai lafiya dai ko da wannan safiyar? In ji Alhaji Umaru. Washe haƙoran shi ya ce lafiya ƙalau, daman ɗanka ne ya ce yana son ganawa da matar shi, ko zai yiwu ma a yi tariyar daga yau zuwa gobe. Alhaji Umaru ma ya manta da waccan badakalar, kawai tunanin shi matar shi. Da ƙyar ya ce Rauda ba ta nan ai, a asibiti ta kwana sakamakon rashin lafiya, ban jin za a yi tariyan nan kusa. Alhaji, sai zuwa yaushe kenan? Alhaji Mudan ya faɗa ba tare da ya tambayi jikin Rauda ba ko ya yi mata addu'a. Ku je kawai zan ga meye mai yiwuwa. Daga nan ya sa kai ya fice daga zauren ya shiga motarsa. Abba, ni fa bana son na rasa Rauda, ka san dai ina son ta. Kenan ma kawai kallon su za mu tsaya yi sai dai yadda suka yi da mu. Ba ni da iko kenan kan matata, kawai mu je asibitin mu ɗauko ta mu wuce da ita, dan ni ban yarda da su ba har uban nata ma. Musamman ma da na ji an ce matar shi Alhajin ta ƙi dawowa saboda wannan auren, na tabbata zai iya neman a raba auren saboda tashi matar ta koma. Kowa ya san irin son da Alhaji Umaru ke yi wa Hajji Khadija. Ai ko ƙarya ne, ba su isa ba. Babu wanda ya isa ya sa na saki matata. Ai wannan maganar ma bata taso ba. Kyakkyawan ganin da Alhaji Umaru ya yi shi ya sanadiyyar da ya kasa controlling kanshi har ya ji shi a ƙasa tim. Bai damu da faɗuwa ba ma, kawai tashin hankalin shi Khadija da ya gani da Iro suna tsaye suna magana, bai san maganar me suke yi ba, kawai ji yayi maganar soyayya suke yi, yayin da ya ji wani abu mai duhu ya toshe masa ganinsa. Ya ga ma kamar sun kusanci juna sosai kamar za su manne da junansu. Kishi kenan. Da mugun sauri ya ƙarasa wurin ya finciki hannun Khadija da ƙarfin gaske wanda har sai da hannunta ya amsa ya ba da wani irin ƙara. Aikon ta saki ‘yar ƙaramar ƙara ah!
Subhanallahi Umaru, menene haka? Zaka ɓalla ta fa. Kai tsohon najadun munafukai ma. Me kula matan mutane, matarka ta gida bata ishe ka ba, sai da ka biyo mani matata. Kenan ma tare kuka haɗa munafurcin ta zauna a nan saboda ku fi sakewa ku yi abin da kuka ga dama ko? To ƙaryarku dukkanku, wallahi na fi ƙarfinku. In kuna cin ƙasa ku kiyayi ta shuri, ni nan na fi ƙarfinku, na wuce tunaninku wallahi. Ke dai kin yi asara, kin bar mijinki a gida, ‘yarki a asibiti, kin zo nan kina aikata. Kai, ya isa haka, wani irin jahilci ke damun ka Umaru? Khadija me zan yi mata? Matarka ce fa, ka dinga nutsuwa in kana magana. Har yanzu yarinta na damun ka ko in ce hauka. Eh kam, za ka ce haka mana, tunda yau na kama ku ko? Inna lillahi kawai Khadija ke faɗi saboda azabar raɗaɗin da hannunta ke yi. Hawayen azaba suka zubo mata, da alama ya karya ta ko ta yi gocewar ƙashi. Daman ita ga ta ga kamarta, muguwar siririya ce tamkar za a ɓalla kara. Alhaji fa ido ya rufe, banda bala'i babu abin da yake yi da faɗar maganganun da basu dace ba, ƙazafi da sharri kala-kala har ta sa 'yan gidan fitowa. Jin abin da ke faruwa ya sa tsoffin nan sakin kuka suna ta yi, an rasa mai rarrashin wani a gun. Wallahi ki ji tsoron Allah Khadija, haƙƙina sai ya kama ki wallahi. Haba, a kaina ne aka fara soyayya? Kin bi kin tsane ni, kin ƙi so na shekara da shekaru. Haba, tun ƙuruciyarmu sai wannan marar mutuncin kike so? To ni ba zan lamunta ba, dole ki so ni. Bai ƙarasa ba ta ce cikin kuka, an ƙi a so ka ɗin, ba na son naka kuma ba zan taɓa son ka ba. Ai na gaya maka yadda ka tagayyara min rayuwa, ni ma sai na tagayyara taka. Tunda ka shiga tsakanina da farin cikina, ni ma sai na raba ka da naka. Ba dai ka dage sai ka aure ni ba, ka zauna da ni ba, to ka sani gangar jikina ka aura kawai, amma ba ni ba. Shikenan, ki je, na sake ki saki uku. Sai da ya faɗa ya rufe bakin shi cikin tashin hankali, idanun shi sun yo waje kamar za su faɗo ƙasa. Bai san ya faɗa ba, bai san ya furta haka ba. Azanci ne na ɗan adam, sharrin shaiɗan ne da son zuciya, kishi ne ya rufe mashi ido. Wallahi bai san ya faɗa ba. Tsugunnawa yayi a ƙasa ya saki salati yana jin hawaye na bin kuncin shi. Inna lillahi kawai kake ji ta ko'ina. Shi kanshi Alhaji Iro sai da kalmar ta bugi zuciyar shi yayin da Khadija ta saki hamdala, hamdala irin ta farin ciki mai ɗauke da nutsuwa. Allah na gode maka da ka raba ni da wannan auren. Allah na gode maka da ka yi min sakayya. Umaru, ka je, ko don wannan abin da kai na yafe maka, sai dai ka je kai ma daga yau za ka fara ɗanɗana zafi da ɗaci na rashin masoyi. Daga yau za ka san ɗacin raba masoyi. Rauda da Aliyu, ka je ko da wannan aka barka an baka aiki. Daga nan ta shigewarta ɗaki. Da ɗaiɗai aka watse aka bar Alhaji Umaru da Sambatu. Umma na zaune wannan babban tashin hankalin ya riske ta, ihu ta saki, sai kuwa ta faɗi ƙasa sharaf kamar marar rai. Da sauri Iya ta fice ta shiga ɓangaren su Aliyu ta kirawo shi, jikin shi na rawa cikin jallabiya da kuma sanyin zazzaɓi a jikin shi ya shiga falon Umma, wadda ya lallaɓa abban shi ya barta ta zauna da ƙyar. A mota ya saka ta suka tafi asibiti domin a duba ta. Daga gidan Alhaji Umaru asibiti suka zarce, ko da suka je an ba su sallama da Gwaggo da Raudan na ƙoƙarin harhaɗa kan kayansu. Suka ji sallama, amsawa suka yi. Nan Rauda ta yi katari da fuskar mutumin da ta tsana da wani saurayi a bayan shi. Haɗe rai ta yi ta ci mur ta tsaida girarta. Barka da safiya Gwaggo, ya mai jiki? Jiki alhamdulillah mudan, ya gidan, ya iyali? Lafiya lau Gwaggo, Allah ya ƙara afuwa, na kamar ma an sallame ku. Eh, za mu tafi, muna jiran mota ne. Mu je mu sauke ki Gwaggo. Rauda dai muna ganin tare za mu wuce da ita don an kammala komai har inda za ta zauna ma. Kallon sheƙeƙe Gwaggo ta bi su da shi, ta saki baki kafin ta ce, saboda an ce muku Rauda ba ta da gata ko me? To ku saurare ni da kyau. Wannan auren ma mu ba mu yarda da shi ba, kuma ba za mu bari a cuci ‘yarmu ba, saboda haka ku tafi ku bar mu guri. Sanyi Rauda ta ji ya saukar mata a ranta ta ce, kai gaggawar sallama ta, don wallahi wallahi ka yarda na shiga gidanka sunanka wulaƙantacce, don wallahi sai na ci maka mutunci ta uwa ta uba.
Wallahi ka yi wa kanka adalci ka rabu da ni. Ai na fi ƙarfinka, mai zan yi da kai ƙazami wawa, mai ka iya banda bin mata da shegen zuƙe-zuƙe? Ai na san komai a kanka. Shi ma Abban dan bai sani ba ne ba. Rauda, aurena da ke an ɗaura kuma babu uban da ya isa ya warware shi. In dai ni ne mai igiyar, to ba zan sake ki ba, sai dai ma na ƙara tamkewa ko dan na nuna miki matsayinki. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta dai, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sannan ku sharing wannan bidiyon a kowane group naku na Facebook da WhatsApp. Mun gode.